Ina gani Hafsa, ki aminta da shi, domin haka zai zame miki alkhairi. Domin ina ji a jikina Hafsa, zai iya tunkaran dukkan wata matsala da kike guje mai.
Ina son shi Farida. Amma babu yanda za a yi in kare shi daga mutuwa bayan aurena.
Hutuna ya ƙare.
Haka ne fa.
Saboda haka yau ne zan tafi ofis in koma bakin aiki na kamar yadda na saba. Ko da yake na riga na sani dole da bambanci da aiki na na da da na yanzu. Saboda yanzu na yi aure ina da mata mai ƙaunata.
Haka ne Saifullahi kenan. Watan kai a kullum kana son ka riƙa sa mutum dariya, kana son ka riƙa ganin mutum cikin nishaɗi. Duk lokacin da kuma ka zo min da barkwanci, nakan kasance cikin natsuwa domin in saurari duk bayaninka. Idan kuma na gama sauraron ka, sai in kasance cikin jin daɗi da natsuwa.
To, na gode da kulawa mai kulawa, sannan kuma na gode da soyayyar mai soyayya.
Zai raka ka. Amma ka a daɗe a ofis yau ka dawo da wuri.
Ya zama dole, ai shi yasa na gaya miki dole a samu bambanci. Da na tafi ofis ne.
Saifullahi! Saifullahi!
Lafiya? Ki daina kuka, ki daina tada hankali. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki. Insha Allah.
Saifullahi, ina tsoron mutuwarka. Ba na son mutuwarka. Mutuwarka na nufin abubuwa da yawa a wurina. Na tabbata idan hakan ya faru, ba ni ba farin ciki kuma. Walwala da nishaɗi har abada sun sallama wa ruhina. A maimakon haka, sai dai in kasance kullum cikin kukan zuci. Ban san ya za a yi in hana wannan abin daga faruwa ba.
Ba abin da zai faru da ni, Hafsa. Ba abin da zai faru da ni, insha Allah. Kin ji?
To Saifullahi, menene laifina?
Ba ki da wani laifi, amma kawai abin da nake so ki daina bari waɗannan maganganu suna tasiri a zuciyarki. Ko da yaushe ki dinga fifita addu'a, yawanta addu'a da kuma salatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so da ke kenan. Ki haƙuri. Ba abin da zai faru. Kin ji?
Hafsa, me ke baki bacci ba? Wannan tsohon dare haka.
Saifu, ba zan iya bacci ba. Don cike nake da fargaban idan na yi bacci zai iya zama sanadiyyar fitar ranka. Gani nake idan na yi bacci zan iya farkawa in samu mummunan sakamako. Saifu, ina ji a jikina idan na yi baccin nan yana nufin rabuwa da kai. Ka ko ga in haka ne yin baccin baya da amfani kenan, saboda zai raba ni da abin ƙaunata. Na gwammace in dawwama in zauna duk tsawon dare ina gadin ka. Ko da kuwa hakan na nufin ƙauracewa jin daɗin da aka tanada domin hutawa.
Hafsa, babu abin da zai faru da ni. Ki koma ki kwanta ki huta. Babu wani abu. Allah na tare da mu.
Ba zan iya ba. Ina jin tsoro. Wani abu zai iya faruwa. Kawai ka koma ka kwanta. Kan mu biyu babu.
Haba Hafsa, wani daɗin bacci ne zan yi idan ke ba ki bacci? Ai babu yadda za a ce ni in kwanta ina jin wani daɗin bacci bayan ke baki. Ai ba zai yiwu. Ai ɗanɗanon daɗin bacci shine kai da ma'aboci soyayya. Ya baka kuma na aure. To yanzu ya zan yi? Allah ki kwanta. Hafsa, ba abin da zai faru, ki haƙuri. Ki baccin ki da ba. Na kina ta tafiya. Ba ni jakar mu da zan tafi ofis. To, idan kika riƙe jakar nan, na ja kin ja, to yana nuna ba kya so in je ofis saboda baki yarda da ni. Inda zan je in samu mana abinci.
Na sani ni ba wai ban yarda da kai ba ne. Amma kawai ba na son kai nesa da ni ne. Kullum idan na ji baka kusa da ni sai in ga kamar ba za ka dawo ba. Sai in riƙa ganin kamar muna bankwana. Kar ka bari mutuwa ta.
Hafsa, zan dawo. Kuma ina so ki sani. Ba zan mutu ba har sai ranar da kwana na ya ƙare. Haka zalika ke ma ba za ki mutu ba har sai kwanan ki ya ƙare.
Ta yaya zan yi in tabbatar da haka bayan wasu mutu?
Yadda za ki samu tabbacin haka shine ki yarda da Allah. Kuma ki yarda Allah zai bar mutane.
Shikenan. Amma za ka dawo da wuri?
Zan dawo da wuri.
Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai cikin amincinsa.
Saifullahi, ce dai kuna
Alhamdulillah.
Hafsa, yaya batun waccan matsalar ji dai ba komai?
Yanzu saɓanin abubuwan da ya ta faruwa wancan karo nake gani.
Kamar yaya?
Abu lokuta da yawa idan na kwanta zan yi bacci, sai in riƙa mafarkin an kashe Saifullahi, sai na tashi kuma sai in gan shi da ranshi. Wasu lokuta kuma sai in ga yana dariya ko kuma murmushi yayin da aka zo za a kashe shi.
To alhamdulillah, wannan duk ƙarfin addu'a ne. Mu ci gaba da addu'a sosai, kuma mu riƙe karatun Alƙur'ani. In Allah da babu wata matsala da za ta zo kuma a ce tafi ƙarfinmu. Ki shiga ki kira Hajiya ta zo su gaisa da Saifullahi. Saifullahi, ya business? Ina fatan dai babu wata matsala.
Saifullahi! Saifullahi! Saifullahi!
Sorry, ina ɗan ciki ne, alwala nake. Lafiya da Hafsa.
Na'am.
Ina ganin ya kamata na ziyarci Malam Bature. Saboda bai kamata a ce kawai mun bar abin haka ba. Yana da kyau mu san me yake faruwa. Wannan yawan tashin hankalin naki sai karuwa yake. Ko yake gani?
To, ni dai ba ni da abin da zan faɗa. Fata na kar ka mutu.
Ba zan fita ba insha Allah. So, in Allah ya da zuwa an jima kaɗan zan shiga da je in gan shi.
Amma dai da ni za ka je ko?
Ah, in za ki je ai ba matsala, sai mu tafi tare.
Zan je mana.
Saifullahi, mun yi da kai jiya cewa zan yi istihara in kuma faɗi maka damuwarku.
Gaskiya ne.
Sannan mun yi da kai cewa ka zo da matarka domin ita ma in faɗi mata tata. To alhamdulillahi, na yi istihara kuma zan faɗi abin da na gani da izinin Ubangiji. Yarinya, mahaifiyarki tana raye kuma ba ita ke yin kisar ba kamar yadda kike zato. Mugayen aljanu ne ke yin amfani da shiga irin tata kuma su yi shiga cikin irin siffarta domin cikan burinsu da yake cike da mugun hali da rashin imani.
Da mahaifi, da mahaifi.
Malam, to yanzu ina mahaifiyata take?
Gaskiya yanzu bani da amsan wannan tambaya.
Kamar yaya, malam?
Ni dai kawai abin da na sani, mahaifiyarki tana raye, amma a cikin wani hali, ma'ana cikin taɓin hankali, wanda hakan ya samo asali daga asirin da aka yi mata, wanda ke ma hakan ya shafe ki.
Yanzu wannan mace-mace da abin wato kamar asiri ne kenan aka yi mata.
Sosai kuwa, ai kasancewan aljanu a cikin lamarin, kai kanka Saifullahi, din ka kasance mai yawan karatun Alƙur'ani ne, da tuni sun kashe ka.
Malam, to wane ne ya yi wannan asirin?
Ba ni da amsan wannan tambayan a yanzu.
Yanzu malam, babban abu dai mai muhimmanci shine babu yadda za a ce ita Hafsa ta samu lafiya, mahaifiyarta ma ta samu lafiya, duk irin wannan abubuwa su tafi.
Hanya ɗaya ce wanda za a iya samun lafiyarsu. Ta yi ƙoƙarin haɗa fuska da mahaifiyarta. Ina ganin wannan shine makarin asirin nan. Wannan duka na samo su ne ta hanyar istiharan da na kai.
To ai malam, ita bata taɓa ganin mahaifiyarta ba. Ta yaya hakan zai yi?
Bayan wannan hanyar ban san wata hanya ba sai.
Malam, za mu tafi gaya miki. Mun yi wafa da Hajji akan maganar malam.
Mai ta faɗa akan matsalar?
Ta ce ba matsala. Don tana min bayani ma saboda addu'o'i da aka sa ake ta yi. To shi yasa kika dinga samun saɓanin mafarke-mafarken da kike a da.
Wannan wata nasara ce, so insha Allah ta ce da kamata ya je can Zamfara wajen malam.
Ba wani abu. In dai ka amince sai mu tafi tare.
Ba matsala, sai mu je.
Dama kuwa ka gani sau ɗaya na taɓa zuwa Zamfara.
Za ki sake koma.
Tana numfashi. Tana numfashi.
Tana ɗan taɓa hankali haka da aka kaɗe yanzu yanzu nan suka yi accident eh.
Gaskiya ni ce on duty, babu wadda aka kama wannan yanayin na asibiti.
A'a, wata doguwa tana na wata doguwa fara yanzu aka kaɗe.
Gaskiya ba nan bane.
Nurse.
A'a, ai tunda ta ce ita ce on duty kuma ta ce ba wanda bayan da za a kawo wani nan tana duty ba ta sani. Kawai dai mu je dai mu je dai mu gani mu ga yadda za mu.
Hajiya, babu inda ba mu duba ta ba. Na kasa gane matsayin irin wannan rayuwar nawa. A karo na farko, na ga mahaifiyata da idona. Amma ta yi min nisan da ba zan iya gane ta ba. Wannan shine lokacin da nake buƙatar ta. Kuma na tabbata duk inda take, ita ma tana buƙata na kusa da ita.
Amma kin tabbata ita ce kika gani da idonki?
Ita ce. Ummata na gani. Na santa sosai. A kowane irin yanayi idan na ganta, zan gane ta. Ba zan taɓa manta da fuskarta ba, yadda ba zan taɓa manta da fuskar abbana ba.
To ba damuwa. Ki yi haƙuri, kuma kwantar da hankalinki. Gobe sai ku je asibitin a ci gaba da dudduba. Ko Allah zai sa a yi dace.
Allah bai na gama bincike, babu mai irin wannan suna.
Wato a taƙaice dai ba ta nan kenan.
Ba ta nan, gaskiya ba ta nan.
To yalla bai, kana ganin babu wani taimako da za a iya mana, wata shawara da za a ba mu dai yadda za mu ci gaba da nema?
To bana tunanin shawara ta za ta yi amfani ka domin ban ma san ta ba.
Ko za ka ɗan kwatanta mata yadda take?
Ai to ai daga nan ne zai gane babu wata da aka kawo da accident shi.
Shine duk Duk na duba listin, babu wannan sunan gaba ɗaya.
Ba komai, mu je wani asibitin ba yadda za mu je.
To shikenan.
Mun gode.
Can wa Allah.
Umma! Hajiya! An ga Umma na! An ganta? Wallahi yanzu aka yi sanarwa a gidan rediyo aka ce wai an ganta tana asibitin Daula. Bari gani, bari gani.
Ai tun lokacin muke ta neman ƴan uwanta. Wallahi wajen kwanan ta 3 a nan.
Ai ba inda ba mu je ba. Mun zagaya ba asibiti, asibitoci ya ma na samu asibiti da muka.
Wallahi dai tana nan tare da wajen kwana 3 tana cikin nan.
Alhamdulillah.
Umma. Umma. Umma.
Ita ce kuwa?
Saifullahi, na tabbata ita ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Umma, me yasa kike kashe min mazaje ne? Umma, laifin me na aikata miki?
A'a, a'a, Hafsa, ba lokacin da ya kamata ki wannan magana ba ne yanzu.
Ina ganin ba yanzu ne lokacin waɗannan abubuwan ba. Tunda dai Allah ya sa ta ɗan samu ƙwari a jikinta. Ku yi haƙuri, ku lallaɓa ku je gida. Alabashi sai ku samu ko da addu'a ce a yi mata, don matsalar ta ba ta nan ba ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma likita, kana ganin kamar za ku iya sallamar ta yanzu haka jikin nata yayi?
Eh, bari mu duba mu gani inda yiwuwar hakan sai a yi. Ina zuwa.
Umma. Umma.
Wani ce kin ba ta rubutun nan ko?
Na ba ta.
To da Allah ki dinga kula da rubutun, don malam ya ce inda ana ba ta akai-akai to insha Allah za ta samu sauƙi. Ba da daɗiya ba wani abin nan insha Allah.
Wallahi ni ma na matsi in ga ta warke.
Eh, kamata yi kuma mu dinga yawaita addu'a. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe baki mutu ba? Ashe kina raye? Amma dai kin hauka ko? Ya hauka. Magani Alhaji. Ta tura ta duniya. Ni na tura aljanu. Na kashe duk wanda ya aure ta Alhaji.
Hajiya Lare. Dama irin zaman da muka yi da ke kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe za ki iya shagaltuwa da wannan duniyar da muke ciki a yanzu? Ashe za ki iya zama muguwa azzalima ki cutar da abokin zamanki? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, me yasa kamannin fuskarki da halayyarki suka bambanta da zuciyarki? Me yasa zumuncinki da zuciyarki da amincinki bai daidai da abin da ke cikin zuciyarki ba? Lallai kin yi kyan dan maciji. Ke kin yi kyan dan maciji, kuma wallahi ba zan iya zama da ke ba. Ni ba zan iya zama da ke ba.
Alhaji, kai saurin yanke hukuncin da ba zai mata daɗi ba.
A ki bata, ki bari. Shi ita ta zaluntar da ke? Ta cutar da rayuwarki? Yanzu ashe za ki iya cutar da ɗan adam. Ki sa wannan baiwar Allah ta bi duniya. Ki tura aljanu su dinga kisan kai. Ashe kina da zuciyar da za a iya kisan kai. Uzu billahi. Hajiya Larai, ni ba zan iya zama da ke ba. Na sauwaƙe miki, na miki saki uku. Ki kama gabanki. Bismillah.
Alhaji bai kamata a bata da ba haka ba. Abin da kaga ya same mu Alhaji, kaddara ce Ubangiji ya sauka mana.